أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وهك أنوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 14 ga watan Ramadan, hijar ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wanda shi daidai da 24 kenan ga watan uku na shekarar miladiya ta 2024, inda muka haɗa wannan masallaci na Sa'ad ibn Abi Waqqas don ci gabar tafsirin Alƙur'ani mai tsarki, wanda a jiya mun tsaya a cikin suratul Namli akan aya ta 40. Yau insha Allah za mu tashi kan aya ta 41.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون.
نعم.
فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو، وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
نعم.
وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين.
نعم.
قيل لها ادخل الصرح، فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها، قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qala nakkiru laha arshaha nanzur atahtadi am takunu min alladhina la yahtadun. A wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba mu kissar sarauniya Balqis da kuma annabin Allah Annabi Sulaiman. A jiya, a ayoyin da muka karanta a jiya, mun ga irin yadda Annabi Sulaiman ya juya da 'yan aiken sarauniya Bilqis lokacin da suka kawo masa kyauta daga ita sarauniya Bilkis. Sannan kuma Annabi Suleiman ya nemi cewa a je a ɗauko masa karagan mulkin nata gaba ɗaya a kawo masa. Mun ga yadda wani daga cikin aljanu ya ce zai iya zuwa ya je ya kawo masa karagan mulkin nata gaba ɗaya kafin a tashi daga zaman fada. Annabi Suleiman ya ga cewa wannan ya yi nisa, saboda haka ɗaya daga cikin mutanen da suka zauna a fada ya ce shi zai iya zuwa ya ɗauko karagan mulkin in ya ɗaga idansa sama kafin ya saukar da shi ƙasa. To saboda haka ya yi addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya lamunce, aka ɗauko wannan karagar mulki aka kawo ta gaban Annabi Sulaiman. Daga ganin karagar mulkin ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya mai da ƙarfi da dama zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yanzu kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa lokacin da aka kawo karagar mulkin, sai Annabi Sulaiman yake cewa qala nakiru laha arshaha, mu dan canja mata gadan sarautar tata, mana a dan ciccire wasu abubuwan, a dan kakkara wasu abubuwan, a ƙara masa kwalliya. Annabi Sulaiman ya ce nanzur, mu duba mu gani, a tahtadi, shin za ta iya gane shi? Tana da basirar da za ta iya gane gadan mulkin ta ko ba za ta iya ganewa ba? Am takunu min alladhina la yahtadun, ko ku tana daga cikin wa'anda ba sa gane abu. Mana wannan ma wata jarrabawa ce Annabi Sulaiman zai yi wa ita Bilqis. Ita ne ta baro karagan mulkin ta a gida, kuma har da masu gadi da masu tsaro, to kuma gashi ta zo ta tarar da ita a nan wajen. Amma Annabi Sulaiman ya ce a canja ta, a canja mata salo. Saboda haka aka ciccire wasu abubuwan, aka kakkara, aka ciccire. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falamma ja'at, lokacin da Bilqisa ta zo, qila ahakaza arshuk, aka ce da ita irin wannan ne gadan mulkin naki? Dama labari ya ishe mu cewa ke sarauniya ce, kuma an kama labarin cewa kina da katuwar fada, Kina da katuwar katan gado na mulki, karagan mulki. Irin wannan ne karagan mulkin taki? Sai Bilkisa ta ce qalat ka annahu hu, wannan ko kamar shi, kamar shi. Saboda kaga kai tsaye bata ce ba shi ba ne, kai tsaye kuma bata ce shi ba ne. To saboda haka wannan amsar da ta bayar za ta iya ɗaukar komai. In shi din ne shi kenan, in ko ba shi ba ne dama bata ce shi ba ne. Eh, to kaga wannan amsa ta nuna Annabi sallallahu lalle tana da hankali wajen iya salon ba da amsar ma. Saboda haka bata ba da amsar da za a iya kama ta ba a ce ta yi ƙarya. In ta ce shi ne ko ba shi ba ne, kaga ta yi ƙarya. In kuma ta ce ba shi ba ne, kaga kuma ya kasance shi din ne, nan ma ta yi ƙarya. Amma saboda hankali da tunani da iya magana da sanin me ya kamata ta faɗa yadda ba za a kama ta ce ka annahu, ai ko kamar shi din. Wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Annabi Sulaiman ya ce wa utina al-ilma min qabliha, tuni Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu tun kafin zuwanta. Wa kunna muslimin, mun kasance musulmi. Wasu malamai suka ce a wannan wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin shi ma magana ita Bilqisa din ce. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da ita ingancin annabtar Annabi Sulaiman. Ma'ana Allah ya sanar da ita cewa wannan ba iya sarki ba ne kadai, annabin Allah ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu cewa lalle annabin Allah ne min qabliha, tun kafin zuwan wannan lokacin. Tace wa kunna muslimin, mun kasance musulmai masu da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, masu da'a ga umarnin Annabi Sulaiman. Mana wannan magana ta Bilkisa tana nuna cewa ashe tun kafin ta zo gaban Annabi Sulaiman dama ta shirya musulunci, ta shirya cewa a shirye take in ta zo kawai za ta karɓi musulunci. Wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah, abin da ya kasance take bautatawa ba Allah ba shine ya tsare ta game da bin hanyar Allah. Mana shedan ya tare ta, ya hana su bin tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, sai kasance suna yin sujjada ga rana. Inda Allah subhanahu wa ta'ala a baya ya gaya mana wa zayyana lahum shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili fahum la yahtadun. Shaytan ne ya ƙawata musu munin aikin su da suke, shirkar da suke yi, suna ganin cewa rana ita ce Allah su abin bauta. A yi shaytan ne ya ƙawata musu wannan bautar, suke ganin cewa shine daidai. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a nan ma wasaddaha, shaytan ya tsare ta, ya hana ta ma kanat ta'budu min dunillah, abin da take bautata muku ba bayan Allah, to wannan shedan ne ya hana ta bin tafarkin Allah subhanahu wataala. Allah ya ce innaha kanat min qaumin kafirin, lalle Bilkisa ta kasance tana daga cikin mutane waɗanda suka kasance kafirai. Kaga malamai suka ce a nan Allah bai ce da ita ita kafira bace, sai Allah ya ce tana cikin kafirai. Allahu akbar. Imana ma'ana ita ba kafira bace, tana da cikin kafirai. Ashe Allah subhanahu wataala zai rabautar da ita da musulunci saboda kyan zuciyarta, saboda kyan halinta. Innaha kanat min qaumin kafirin, Allah ya ce tana daga cikin mutane waɗanda suke kafirai, saboda haka suna ƙara ingiza ta zuwa kafirci. Amma ita zuciyarta zuciya ce ta musulunci, zuciya ce wata ta iya karɓar musulunci. To kaga wannan aya ta nuna maka da yawa kenan cewa hatta a cikin arna akwai wanda zuciyoyinsu masu kyau ne, akwai wanda da ba don tasirin environment ba da mutanen da suke zaune a tare da su za su iya karɓar musulunci. Dan so da yawa za ka ga arne ya zo ya ce shi tsoron familinsa yake yi, in yi musulunci za su iya kashe shi. To kaga ashe da ce zai baro familin nasu ya dawo cikin musulmai ya zauna, musulunci zai yi. Tunda akwai waɗanda za ka gansu ba su karɓi musuluncin ba, amma da yawa abubuwa na musuluncin suna yi. Wasu sai ga har sallah ma suna zuwa a yi da su, sai ga idan azumi ya zo su ɗan yi azumi uku biyar ana tare da musulmai. Da yawa akwai su waɗanda suke zaune suke sana'a tare suke kaza. To kaga wannan da ba don jin tsoron danginsu ba, wala za su iya karɓar musulunci kai tsaye.
Kawai gidanmu sai azumi ya zo, sai sunansa baya fashi.
Allahu akbar. Eh, ba fashin azumi kuma arne ne.
Wata rana tana zuwa wai ke ba musulmi ba kana yin azumi.
Eh,
Ce ina ruwanki, Allahn da nake yi wa shi ya sani.
Allah sai. To kaga wannan tsoron da yake ji, ya san me zai tunkara a garin su. Za su iya kashe shi, su ƙone dukiyarsu gaba ɗaya ma, duk za su iya yin komai. Saboda haka kaga ashe kenan shari'a ce ta Allah subhanahu wataala. Akwai wanda za ka samu zuciyarsa wankakkiya ce a cikin arnan, zuciyarsa ta fita wani musulmin ma. Da yawa wani musulmin sai ga kawai a baki ne musuluncin, amma zuciyarsa irin ta Fir'auna ce.
Ba imani, ba tausayi, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Amma sai ka samu arni baya sallah, baya kuma, amma yana da kirki, yana da mutunci, yana da gaskiya, yana da amana da yawa. Allah subhanahu wataala ya ce innaha kanat min qaumin kafirin, ta kasance daga cikin mutane kafirai ne, kuma shedan ne ya hana ta bin tafarkin Allah tintintini, amma da ta samu dama za ta iya musulunci. Allah subhanahu wataala ya ce to lokacin da ta zo wajen Annabi Suleiman, Annabi Suleiman ya nuna mata irin mulkinta da kuma mulkinsa, ya nuna mata irin baiwar da Allah subhanahu wataala ya masa da ni'ima da Allah subhanahu wataala ya masa. Saboda haka zai shigar da ita gidan sarautarsa kenan. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce Annabi Suleiman yasa aka yi mata magana, aka ce qila la hadkhulis sarh, yanzu shigo gidan sarautar. As-sarh malamai suka ce shine gidan sarauta ƙato wanda aka gina shi da gilas. Saboda haka gida ne Annabi Suleiman yasa aljanu suka shirya masa shi, suka ɗebo gwalagwalai a ruwa, aka zo aka gina gidan. Sannan kuma sai kasance tiles ɗin gidan da aka yi irin wanda daga nesa sai ka hango kamar kogi ne. Kaga shi kenan duniyar ba yanzu aka fare mata ado ba, tun tuntuni dama ake duniya ado. Yanzu irin tiles nan da ake yi wanda za ga kamar kogi ne a ciki, sai ga kamar kifaye ma suna ta iyo a ciki. To sauran irin wannan Annabi Sulaiman ya sa aljanu suka shirya masa dan ya nuna mata cewa mulkin da Allah ya bashi ba irin nata ba ne. Qila laha dukhuli sarh, aka ce da ita ta shigo gidan sarautar. Falamma ra'atuhu, lokacin da ta shigo, hasibatuhu lujjatan, sai ta zaci cewa wani ruwa ne kawai, wani kogi ne. Wa kashafat an saqaiha, sai ta yaye ƙaurinta akan ta tsallaka ruwan. Ta yi tunanin cewa ai ruwa ne. Qala Annabi Sulaiman ta innahu sarhun mumarrabin min qawarir, ai wannan ba ruwa ba ne, kawai tudu ne aka shirya shi kawai na gilas. Saboda haka Annabi Sulaiman ya mata wannan dan ya nuna mata ni'imar da Allah subhanahu wataala ya masa da kuma irin mulkin da Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa masa. Aiku Bilkisa tana shiga gidan sarauta, suka zauna suka tattauna da sarki Annabi Sulaiman. Kai tsaye ta ce qalat rabbi, ta ce ya Ubangiji na, inni zalamtu nafsi, ya Allah na zalunci kaina. Ta ce ya Ubangiji na zalunci kaina ta hanyar bautatawa waninka, ta hanyar bautar rana da nake. Ta ce wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Allahu akbar. Ta ce yanzu na yi imani, na yi musulunci tare da Annabi Sulaiman, na miƙa wuya ga Allah ubangijin halittu. Allahu akbar. Eh mana, ya Bilkisa kenan. Ka ƙarshen tattaunawar su da Annabi Suleiman shine kawai ta musulunta. Ita dama tun can da saƙon Annabi Suleiman ya zo mata, ita bata yadda a je a yaƙi ba. Saboda daga ganin wannan wasiƙa ta ce ulqiya ilayya kitabun karim, an kawo min wata wasiƙa mai kima mai daraja. Har tun daga nan ita dama a shirye take akan ta miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala, akan ta musulunci. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce Annabi Suleiman suna tattaunawa da ita, kawai kai tsaye ta musulunta. Ta ce ya Allah na zalunci kaina, abinda na yi na kafirci a baya Allah na zalunci kaina, amma yanzu na yi musulunta, na miƙa wuya tare da annabinka Annabi Suleiman. To wannan ayar ita ce ƙarshen ƙissar Bilkisa da Allah subhanahu wataala ya kawo a cikin Alƙur'ani. Kuma a wannan sura kaɗai Allah ya kawo ƙissar Bilkisu ne, babu wata sura cikin Alƙur'ani da Allah ya kawo wannan ƙissar wannan baiwar Allah. Saboda haka lallai wannan mace ce mai daraja ƙwarai da gaske. Eh, mace ce mai daraja. Saboda tunda muka faro kissar tata, in ka ji irin dattakonta da mutuncinta da hankalinta da iliminta, to shi yasa ake sa rai duk yarinyar da aka sa mata suna Bilkisu ita ma ta zama haka. Eh, ta zama mai hankali, mai basira, mai kyawun zuciya, an gane ko, kamar yadda ita Bilkisa din take. Saboda suna linzami ne ai, suna yana tasiri. In aka sa mutum suna, to sunan yana tasiri a kansa, yana ɗebo halayyar masu irin sunayen. Shi yasa ake so in za a sa wa yaro suna, a sa masa sunan mutanen arziki. Eh, a sa masa sunan mutanen kirki. Shi yasa akwai mutanen da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya canja musu suna. Akwai wanda ya zo sunansa Huzun, ma'ana bakin ciki. Sai manzo Allah ya canja masa sunan ya koma Sahal, ma'ana sauƙi. Sahal, manzo Allah ya sa masa Sahal. Eh, da bakin ciki, yanzu manzo Allah bai da yi Sahal. To suna yana da tasiri.
Shi yasa duk lokacin da mutum zai sa wa ɗansa suna, ya duba a cikin sunayen bayin Allah ya ɗauko ya sa. Amma yanzu saboda wayewa ta zamani sai ga an sa wa yaro sunan fulawa. Da yawa sunaye sai ga ji sunan fulawa ne. Suna ne wanda ba shi da ma'ana, ka rasa daga ina aka samu shi. To wannan shine ƙarshen kissar wannan sarauniya Bilkisa. A ƙarshe gashi Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana ta musulunta. To daga nan kuma ya aka yi? Shin ta zauna ne a wajen Annabi Suleiman, ko ku ta koma can a garinta Yaman ta ci gaba da sarautar ta, ko ku ta auri Annabi Suleiman ne, ko ku ta auri wani bawan Allah ne? To duka wa'annan akwai littattafan tafsiri da suke kawo cewa a ƙarshe Annabi Suleiman wai ya aure ta, amma wani bai tabbata ba. Akwai wanda suke cewa ta zauna a nan a Syria wajen Annabi Suleiman, ita ma ta zama tana daga cikin al'ummar Annabi Suleiman. Akwai kuma waɗanda suke cewa a'a, Annabi Suleiman hana ta tafiya ya ce sai dai ki zaɓi wanda kike so ki aura, na aura miki, sannan ki koma ki je ki ci gaba da mulkin ki. Saboda Allah subhanahu wataala bai yarda mace ta zauna ba ta da aure ba. To a wata riwayar aka ce ta zaɓi wani daga cikin mutanen da ta taho da shi, Annabi Suleiman ya ɗaura mata aure, sannan suka koma can masarautarta. To kuma daga nan lokaci bayan lokaci Annabi Suleiman yana aika mata wasiƙa ta wa'azantarwa da nasihohi da irin yadda ya kamata ta tafiyar da mulkin nata. To wa'annan da duka riwayoyi ne, amma dai Allah bai ci gaba da yi mana kissa ta ba, iya nan Allah ya tsarar da mu. Saboda kuma wai mu tsaya iya nan, ko ba haka ba ne? Yawa, iya nan Allah ya tsayar da mu. Babu wasu hadisai ingantattu da suka zo wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da kissar ta. Saboda haka ya aka daita, ya aka daita, a ƙarshe dai ta musulunta. Saboda haka babban darasin da za mu ɗauka a nan shine, babban darasin da za mu ɗauka akan wannan kissar wannan baiwar Allah shine dattakonta da hankalinta da kuma saurin sallamawa annabin Allah. Haka ake buƙata duk lokacin da mutum shari'a ta zo masa, ya fuskanci cewa wannan abun shari'a ce, to ya gaggawar miƙa wuya ga Allah. Kada ya bari shaiɗan ya masa tasiri, kada ya bari girman kai ya hana shi karɓar shari'a, kada ya bari mulkin da yake da shi ya hana shi karɓar shari'a, ko dukiyar da yake da ita, ko matsayin da yake da shi. Kaga wannan sarauniya ce, tana da masarauta babba, amma ƙarshe da ita da mutanen nata gaba ɗaya duka miƙa wuya ga Allah. Wanda a yanzu zai wahala ka samu wani sarki wanda zai iya miƙa wuya da gaggawa kamar yadda Bilkisa ta miƙa wuya. Ya zo da fadarsa da garinsa da komai, ya zo ya ce ya sallama wa Allah subhanahu wataala. Saboda so da yawa wasu sarakuna za ga suna tunanin to ko meye makomar sarautar su in suka yi haka, ai ƙarshen sarautar ma za ta watse, za ta tarwatse, ko kuma ƙarshe mutane za su yi mata tawaye. Ita duk ba ruwanta da wannan, kawai ta miƙa wuya ga Allah. Duk wanda zai bi ta ya bi ta, wanda ba zai bi ta ba ma dai ita ta miƙa wuya ga Allah. To kaga wannan babban darasi ne ƙwarai da gaske, cewa idan Allah subhanahu wataala ya ba mutum wata dama sannan kuma shari'a ta zo masa, to ya gaggawa karɓar shari'ar Allah subhanahu wataala. Kada ya bari damar da yake da ita, mulkin da yake da shi, ko dukiyar da yake da shi ya hana shi bin Allah subhanahu wataala. To wannan shine. Yanzu kuma Allah subhanahu wataala zai dora mana game da kissar Samudawa mutanen Annabi Salih. Na.
ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون.
Na.
قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة؟
Na.
لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa laqad arsalna ila samuda akhahum salihan an i'budu Allaha fa idahum fariqan yaqtasimun. Qala ya qaumi lima tasta'jiluna bis-sayyi'ati qabla al-hasana laula tastaghfiruna Allaha la'allakum turhamun. Allah subhanahu wataala a nan ya dora mana da kissar samudawa mutanen Annabi Salih. Allah yake cewa laqad arsalna ila samuda, haƙiƙa mun aika wa samudawa akhahum dan uwansu salihan, shine annabin Allah Annabi Salih. Allah subhanahu wataala ya aika Annabi Salihu zuwa samudawa. Allah ya ce dan uwansu ne, mana dan uwansu ne na jini, daga cikin su Allah subhanahu wataala ya tashe shi ya bashi annabta. Annabi Salihu da ya je wajen su ya ce ani ibudullah, ku bautata ma Allah subhanahu wataala shi kadai. Fa idahum fariqan yahtasimun, Allah ya ce sai gashi sun rabu gida biyu, wasu sun yi imani da Annabi Salih, wasu kuma sun kafircewa Annabi Salih. An gane talakawan garin da ƙananan ƙananan garin suka bi Annabi Salih, masu kuɗin garin da masu mulkin garin kuma suka tsaya suna taurin kai.
Har suke cewa da su, ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbi? Yanzu shin ku kun yadda cewa wai shi wannan Salih da ya zo mana cewa wai annabi ne, manzo ne daga ubangijinsa? Suka ce su sun imani. Suka ce to mu mun kafircewa abin da kuka imani da shi din. Ma'ana sun rabu gida biyu. Allah ya ce yahtasimun, suna ta husuma, wannan suna cewa sun imani da shi, wannan kuma suna kafircewa Annabi Salih, kuma suna yaƙar waɗanda suka yi imani da Annabi Salih. Annabi Salih ya ce qala ya qaumi, ya ku mutane na, lima tasta'jiluna bis-sayyi'ati qabla al-hasana? Me yasa kuke gaggawar mummunan aiki kafin ku yi kyakkyawa? Me yasa kuke gaggawar yin kafirci maimakon ku zo ku yi imani? Duk da Allah subhanahu wataala ya muku ni'ima, ya ba ku ƙarfi, ya ba ku lafiya, ya ba ku dukiya, ya ba ku arziki, amma kuke gaggawar aikata kafirci akan imani. Me yasa kuke haka? Laula tastaghfiruna Allah, me ya hana ku nemi gafarar Allah? La'allakum turhamun, dan Allah ya muku rahama. Ku zo ku nemi gafarar Allah subhanahu wataala akan zunubanku, akan kurakuranku, akan bautar gunki da kuke yi a da. Yanzu ga shari'a ta zo muku daga Allah subhanahu wataala, ku zo ku nemi gafarar Allah subhanahu wataala, la'allakum turhamun, dan Allah subhanahu wataala ya muku rahama. Wace amsa suka ba Annabi Salih? Allah ya ce na'am.
قالوا اطيرنا بك وبمن معك.
Na'am.
قال طائركم عند الله.
Na'am.
بل أنتم قوم تفتنون.
Allah subhanahu wataala ya ce amsar da suka ba annabin Allah Annabi Salih, suka ce qalu tayyarna bika wa biman ma'ak. Kai, mu kan Salihu gaskiya mun canfa ka da kai da waɗanda suka tare da kai ma. Ma'ana kawai duk wani bala'i da ya zo musu a garin, ko duk wata jarrabawa da ta zo musu a garin, ko duk wanda ba shi da lafiya a garin, sai su ce ai Annabi Salihu ne da shi da mutanensa. Ma'ana sun canfa su, kamar yadda mutanen Fir'auna suka canfa Annabi Musa, kamar yadda mutanen Makka, kafiran Makka suka canfa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa in tusibuhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibuhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. In suka samu wata kyakkyawa sai su ce to daga Allah ne, in kuma wata mummuna ta same su sai su ce wai manzon Allah ne ya jawo musu, wal iyazu billah. Haka mutanen Fir'auna ma suka canfa Annabi Musa, suka ce qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum. Mun canfa ku, in ku daina mana wannan wa'azin ba, suka ce wallahi sai mun jefe ku. To saboda haka shi ma Annabi Salih haka suka canfa shi, suka ce duk wani bala'i kai ne sanadiyarsa, duk wata musifa kai ne sanadiyarta, wa biman ma'ak, da waɗanda suke tare da kai. Saboda ka kafirai kenan, ba su yadda cewa Allah zai iya jarraba su ba. Saboda haka suna ganin cewa duk wata musiba in ta zo musu kawai Annabi Salihu ne ya jawo musu ita. Qala, Annabi Salihu ya ce da su ta'irukum inda Allah, ai jarrabawa ku daga Allah take, camfin nan naku daga Allah ne. Allah subhanahu wataala na iya jarraba ku da mummuna, na iya jarraba ku da kyakkyawa. Allah subhanahu wataala na iya jarraba ku da tsanani, na iya jarraba ku kuma da sauƙi. Allah ba abin da ba iya jarraba bawansa, ya jarrabe ka da alkhairi, ya jarrabe ka da sharri. Yace ta'irukum inda Allah, camfin ku a gurin Allah yake. Kalmar yani at-tiyara, camfi kenan, an ciro ta daga at-tayru ne. At-tayru a larabci shine tsuntsu. To a bisa al'adar Larabawa suna yawan yin camfi da tsuntsu. Saboda haka idan mutum zai yi tafiya, wai sai ya ɗauko tsuntsu sai ya sake shi sama. In tsuntsun ya yi ɓangaren dama to akwai sa'a, tafiyar za ta yi. Amma in ya saki tsuntsun ya yi sama, in ya yi ɓangaren hagu a to ba sa'a. Suna da wannan camfin sosai a Larabawa kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin jahiliya suna yawan camfi da tsuntsu. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya saukar da Alqur'ani da Larabci sai ya amfani da kalmar da suka saba da ita, at-tiyara, camfi kenan. Allah ya ce qala ta'irukum inda Allah, ai tsuntsunku na ina ga Allah, ma'ana wannan jarrabawa da take zo muku daga Allah ne. Saboda haka ba wai zamana a cikin ku ba ne, ba kuma mutane ne da suka imani da ni ne suka kawo muku wannan bala'in ba. Bal antum qaumun tuftanun, ya ce bari ku mutane ne wanda dole a jarrabe ku. Ai duk wata rai da Allah ya halitta sai ya jarrabe ta. Duk wata rai da Allah subhanahu wataala sai ya jarrabe ta. Wani lokacin a jarrabe ka da daɗi, wani lokacin kuma a jarrabe ka da ɗaci, wani lokacin a jarrabe ka da lafiya, wani lokacin a jarrabe ka da cuta, wani lokacin a jarrabe ka da samu, wani lokacin a jarrabe ka da talauci. Duka Allah yana yi. Allah subhanahu wataala ya ce a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane tsammanin su su ce sun yi imani da Allah kawai a ƙyale su shikenan ba tare da an jarrabe su ba?
Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Allah ya ce ai an jarrabu mutanen da suke kafin kuma. Allah yana jarraba mutane ne don ya tantance masu gaskiya a cikin imaninsu, dan Allah ya tantance kuma maƙaryata wanda suke da imanin bogi a baki kawai. Saboda haka lokacin da jarraba ta faɗo mutum, lokacin ne za a tabbatar da cewa lalle da gaske shi mai imani ne. Lokacin ne za a tabbatar da cewa da gaske shi mai imani ne. Amma idan ba a jarrabu mutum ba, za a taɓa gane cewa mai imani ba ne. Saboda haka a jarrabe ka da wahalhalu da bala'i bala'i da karayar arziki da kaza da kaza, duka kuma ka tabbata addinin Allah, to wannan shine ka cika cikakken mai imani. Ka cika cikakken mai imani. Allah subhanahu wataala dole yana jarraba bayansa. Har annabawan Allah, Allah subhanahu wataala yana jarraba su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashaddu bala'an al-anbiya thumma al-amsalu fal amsal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda suka fi shan tsananin jarrabawar Allah su ne annabawan Allah, sannan sai wanda suke sun biyo tafarkin su, su kuma waɗanda suke sun biyo tafarkin su. Wato a sunnar Allah, a ɗabi'ar Allah, Allah ya fi jarraba mutanensa, Allah ya fi jarraba bayinsa waɗanda suka imani da shi ma, dan Allah subhanahu wataala ya ƙara ɗaukaka musu darajarsu. Saboda haka shikenan idan ka ga kullum Allah baya jarraba ka, kai kullum a cikin lafiya kake, kullum a cikin wadata kake, baka talauci, kullum a komai naka successfully kake yi, to lalle ka binciki imaninka. Eh, ka binciki imaninka. Amma idan ka ga Allah subhanahu wataala ya ta jarraba ka, to alama ce cewa kai kana daga cikin waliyan Allah. Dan Allah subhanahu wataala ya fi jarraba bayinsa na ƙwarai. Shi sa annabawa sun fi kowa shan jarrabawa, sun fi kowa shan jarraba, a dake su, a zage su, a daina mu'amala da su, a kore su daga garin ma gaba ɗaya. Abin da aka yi manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, abin da aka yi annabawa da yawa kenan. Aka kore su daga garin, aka tsangwame su, aka daina mu'amala da su, aka ci musu mutunci, aka rinka zagin su, aka rinka dukan su, duka akan musulunci, kuma suka tabbata akan haka. Annabi Salihu yake cewa da su qala ta'irukum inda Allah, wannan jarrabawa taku daga Allah take, bal antum qaumun tuftanun, ya ce ku mutane ne wanda dole a jarrabe ku. Allah subhanahu wataala sai ya jarrabe ku da alkhairi, Allah sai ya jarrabe ku da sharri, dan ya ga cewa shin wannan din zai sa ku zo ku bi tafarkin Allah subhanahu wataala ko kuwa. Yasa a cikin suratul anbiya Allah subhanahu wataala ya ce wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Allah ya ce da bayi tabbas sai mun jarrabe ku da alkhairi kuma sai mun jarrabe ku da sharri. Wani lokacin a baka alkhairi, wani lokacin a baka sharri. Allah ya ce wannan duka fitina ne, ma'ana jarrabawa ne. Allah ya ce wa ilaina turja'un, kuma gare mu za ku dawo. Saboda haka Allah so yake in ya jarrabe ka ya ga ya za ka yi. Shin wannan jarrabawa za ta sa ka kafircewa Allah, ko ko wannan jarrabawar za ta sa ka ƙara imani ga Allah subhanahu wataala? Na mu je malam.
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Na.
قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله.
Na.
ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون.
Allah subhanahu wataala ya ce wa kana fil Madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidna mahlika ahli wa inna lasadiqun. Allah subhanahu wataala ya ce wa kana fil Madina, ya kasance a cikin garin Annabi Salih, garin Hijr kenan. A cikin garin da Annabi Salihu yake tis'atu rahtin, akwai wata jama'a, akwai wasu mutane guda tara. Allah ya ce yufsiduna fil ardi, barna suke a ban ƙasa. Wayannan mutane guda taran mabarnata ne, wala yuslihuna, ba sa kawo gyara a garin, ba sa kawo gyara a cikin al'ummar, mabarnata ne, ba masu gyara ba ne. Allah subhanahu wataala ya ce akwai mutane guda tara a cikin mutanen Annabi Saleh. Wayannan mutane su ne suke ziga sauran mutanen garin akan kada su imani da Annabi Saleh. Su ne mutanen da suke shirya kai ne. Kaga wannan yarin tashi kuma baya, kuna kallon su, in suka zo nan disturbing din mu suke, in suka zo fitina kawai suke a gaba, suna ɗauke hankali. Allah subhanahu wataala ya ce yufsiduna fil ardi wala yuslihun, ma'ana barna suke a ban kasa, babu abin da suke yi, ba sa kawo gyara. Su suke hana mutane su imani da annabin Allah Annabi Saleh, sannan kuma su ne suke cutar da Annabi Saleh, suke hana shi ya isar da saƙon Allah.
Malami suka ce waɗannan mutane su ne shugabannin garin, su ne mai cikin su akwai Quddaru ibn Salif. Waɗannan mutane guda tara suka shirya makirci akan yadda za su soke taguwar Annabi Salihu, akan kuma yadda za su kashe Annabi Salihu. Suka zauna suka shirya, suka yi mitin akan cewa ga wanda zai je soke taguwar shine Quddaru ibn Salif, ga kuma wanda za su je su kashe Annabi Salih. Saboda haka suka shirya wannan mitin. Shine Allah subhanahu wataala yake gaya mana, yake cewa idhin ba'atha ashqaha, lokacin da suka tura shakiyin su wanda ya fi su shakiyanci, ya fi su ta'addanci, shine Quddaru ibn Salih, ya je ya soke taguwar Allah, annabin Allah Annabi Salih. Su kuma shauran guda takwas din suka tafi akan za su kashe Annabi Salihu da daddare. Allah ya ce suka ce qalu taqasamu billah, suka ce ku rantse da Allah, mana suka haɗu akan su rantsuwa, su yi wa junansu mubaya akan kowa a cikin su ya yadda akan za a aiwatar da wannan aiki, za a kashe Annabi Salihu, za a soke taguwarsa. Mana suka yi rantsuwa a junansu, suka haɗe kansu akan kowa ya mubaya'a akan sun yadda akan aje a kashe Annabi Salih, akan aje a soke dabbarsa. Suka ce lanubayyitannahu, za mu je masa mu kashe shi da daddare, mana da daddare za su yi aikin yadda kowa ba zai sani ba. Za su kashe Annabi Salihu da shi da iyalansa, lanubayyitannahu wa ahlihi, za mu je musu da daddare da shi da iyalansa. Thumma lanaqulanna liwaliyyi, suka ce sannan mu ce da ƴan uwansa ma shahidina mahlika ahli, mu ba mu san abin da ya faru da shi ba. In suka je suka kashe shi da daddare, in gari ya waye su ce da ƴan uwansa su ba san ma me akai ba. Malaman tafsiri suka ce haka suka gaya mutanen garin cewa tafiya za su yi. Saboda haka shikenan suka yi sallama da kowa akan cewa sun yi tafiya. Suka je suka samu wani dutse, suka shiga cikin kogon dutsen, suna jiran dare yayi Annabi Salihu ya fito masallacinsa da yake yin ibada, su je su kashe shi sannan kuma su afka wa iyalansa. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya sa suna shiga cikin wannan dutse, kawai Allah ya sa dutsen ya haɗe da su gaba ɗaya. Shikenan dutsen ya haɗe, aka rasa idda suke. A nan su kuma Allah subhanahu wataala ya halakar da su. Allah subhanahu wataala ya ce suka ce sai mu ce da iyalansa da waliyansa ma shahidina mahalika ahli, ai mu ba mu halarci ma lokacin da aka kashe su ba, ba mu san ma abin da ya faru da su ba. Wa inna lasadiqun, su ce wallahi mu gaskiya muke faɗa, da gaske muke abin da muka faɗa. Allah subhanahu wataala ya ce wa makaru makra. Na.
ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Na.
فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين.
Na.
فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا.
Na.
إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa makaru makra wa makarna makran wa hum la yash'urun. Fanzur kayfa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Wa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah subhanahu wataala ya ce wa makaru makran, suka shirya makirci, matuƙar makirci mutanen Annabi Salih suka yi shiri na makirci na kaidi ga annabin Allah Annabi Salih. Allah ya ce wa makarna makran, mu ma muka shirya irin namu shirin. Wahum la yash'uruna, Allah ya ce ba su sani ba. Ma'ana suna shirin su, Allah yana shirin sa, suna tanajin su, Allah yana tanadin sa. To ka duba irin yadda Allah subhanahu wataala yake karbewa bayinsa fada. Saboda haka idan ka zama bawan Allah, sai ya zama idan mutane suna fada da kai, sai Allah ya karɓe ma fada. Su je su ta shirin su nan kuma kai ma Allah ya nema shiri. Allah ya ce wa makaru makara wa makarna makaran wahum la yash'urun. Haka kafiran Makka suka shirya makirci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah, suna makircin su, Allah shi ma yana shirya nasa tanajin. Wallahu khairul makirin. Allah ya ce Allah shine mafi alkhairin masu shiri. Haka kafiran Makka suka shirya. Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Suka zauna suka yi mitin akan yadda za a yi wa manzon Allah, wai ya dame su a garin Makka. Suka ce na farko ko dai su kulle shi, ma'ana su ɗaure shi su kulle shi a ɗaki, ba zai ƙara fitowa ba, ballantana ma izo iwazin, ko kuma ya kasance sun kashe shi.
Allah ya ce haka suka shirya, ko su kashe shi ko kuma su kore shi daga garin Makka. Wannan shine abubuwan nasu, ajandar tasu ta mitin din. Saboda haka ya za a yi? Wannan ita ce ajanda guda uku: ko a kashe shi, ko a kore shi daga garin, ko kuma a kulle shi. Saboda haka sai masu ba da shawara suka ce a'a, in kuka kulle shi, kun san yana da dangi da yawa a garin nan, danginsa za su je su kwance shi ma, danginsa za su je su kwance shi. Saboda haka mutukar yana garin, to in danginsa ba su kwance shi ba, mutanensa za su rinka zuwa gurinsa. Saboda haka wannan ba shawara ba ce. Saboda haka sai wani ka shawara ya ce to a kore shi daga garin mana, a kore shi kawai daga garin. Suka ce a'a, to kuma a kore shi daga garin, in yaji sun haɗu da wasu wanda suka fi mu ƙarfi fa, suka yi imani da shi, suka zo suka kashe mu, suka su zo su yaƙe mu. Suka ce a'a, ba za a kore shi ba. To a ƙarshe shawara sai ta kaya musu akan a kashe manzon Allah. Eh, suka ce a kashe manzon Allah. To a nan kowa iya da a kashe shi, amma suka ce to ya za a yi a kashe shi? Idan aka kashe shi, kusan danginsa ba za su yadda ba, sai sun nemi jininsa. Ya za a kashe shi? Suka ce ai yadda za a yi, saboda haka kowace kabila ta garin Makka ta kawo wakilai, sai a tara wa'annan wakilai su je su kashe shi, yadda in mutanensa suka taso, kaga kowa da kowa ne ya participating wajen kashe shi. Saboda haka ba za su iya da mutane gaba ɗaya ba ai. To haka suka shirya, aka shirya mutane, aka zaɓi mutanen da za su je da daddare su kwana a ƙofar gidan manzon Allah, in ya fito da asuba su kashe shi. To tuni Allah subhanahu wataala ya gaya masa shirin, Allah ya gaya masa. Saboda haka Allah subhanahu wataala sai ya umarce shi cewa da shi da abokinsa Sayyidina Abubakar akan su fita daga garin Makka su yi hijira. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya kaninsa Sayyidina Ali akan ya kwanta akan gadansa, ya kwanta a ɗakinsa. Sannan manzo Allah ya bashi ajiya ta kayan amana da aka bashi, ya ce wannan kayan wane ne, wannan kayan wane ne, in gari ya waye kowa ka bashi. Saboda suka je ƙofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gidansa ya nufi garin Makka. Allah subhanahu wataala ya sanya musu bacci, suka yi ta bacci. Allah ya ce waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsiruna. Allah ya ce muka sa tsari a gaban su, muka sa tsari a bayan su. Allah ya ce muka sa su bacci, fahum la yubsiruna, ba sa gani. Dan haka manzon Allah ya zo ya fita ta tsakankanin su, ya tafi sama suna ta bacci. To kaga shirin Allah kenan. Kaga su sun gama shiri akan cewa kawai za a je a yi wa manzon Allah kwaf ɗaya, Allah kuma yana nasa shirin, Allah ya sanya musu bacci kawai. To haka Allah subhanahu wataala yake shirin sa. Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. To saboda haka ka zama na Allah subhanahu wataala, sai Allah ya zama naka. Sai ya zama dukkanin wanda zai maka hasada sai Allah ya tare maka hasada. Duk wanda zai maka adawa ya shirya maka wani kulumboto ko wani bala'i, sai Allah ya tare maka shi. Saboda shi Allah ya san komai. Kai ne baka san makiyanka ba, Allah shi, amma shi Allah ya san dukkan makiyanka. Kai ne baka san iya mahassadanka ba, amma shi Allah ya san mahassadanka. Mahassadanka ko su nawa ne Allah ya san su. To kawai ka zama na Allah, Allah sai maka maganin su. Wallahi fa sayakfikahumullah, sai Allah ya isar maka su. To abin da Allah subhanahu wataala ya wa Annabi Salih kenan. Allah ya ce wa makaru makara, sun shirya makirci, matuƙar makirci, makircin da ba wanda zai iya gane su. Allah ya ce amma wa makarna makran, mu ma muka shirya namu, wa hum la yash'urun. Allah ya ce ba su sani ba. Allah ya ce fanzur, kai mai sauraron Qur'ani, duba ka gani mana, kaifa kana aqibatu makrihim, yaya ƙarshen makomar makircin nasu ya kasance. Allah ya tarwatsa makircin nasu ai da suka shirya suka shiga cikin kogon dutse akan cewa an dare yayi za su fito su je su kashe Annabi Salihu, sai Allah ya sa dutsen ya haɗe. Ba da shikenan ba. Allah ya ce duba ka gani mana ya ƙarshen makircin nasu ya kasance. Su wa'annan mutum takwas kenan, su kuma shauran Allah subhanahu wataala ya sauka musu da azaba, sauran mutanen garin. Allah ya ce duba ka gani yaya ƙarshen makircin ɗinsu ya kasance. Inna dammarnahu, Allah ya ce mun hallakar da su, wa qaumahum, da mutanensu, ajma'ina, duka gaba ɗaya. Allah ya tashi garin gaba ɗaya. Allah ya ce fatilka buyutuhum, ai ga garuruwan nasu can suna nan a bayan Makka, diyaru Samud, suna nan a hanyar Tabuka, zaka iya kai ziyara har yanzu suna nan. Allah ya ce fatilka buyutuhum, ai ga gidajen nasu can, khawiyatan, ta zama fanko, ba komai, ba kowa, ba wanda yake a zaune a garin ma. Yanzu gidajen nasu in ka je yana nan ya zama kawai, ya zama kufai, ya zama wajen tarihi kawai. Sai dai ka je za ka ga alamun cewa lalle da an yi wasu mutane a gurin, da an yi wani birni a gurin.
Amma duka wajen duwar watsu ne da gine-ginensu da suka yi da kaza, duk ya zama wajen tarihi kawai, ana zuwa kallo. Allah ya ce ai ga gidajen nasu nan khawiyatan, ta zama fanko, bima zalamu. Allah ya ce saboda zaluncin da suka yi, saboda zaluncin da suka yi. Malamai suka ce wannan aya ashe kenan ta nuna mana kenan cewa imanin al'umma shine yake dawwamar da garinsu ya ci gaba da rayuwa. Amma duk lokacin da al'umma ta kafircewa Allah, sai Allah subhanahu wataala ya kawo ƙarshen su, ya kawo ƙarshen mulkin su, ya kawo ƙarshen garin gaba ɗaya, a tarwatsa su. Allah subhanahu wataala ya ce ga gidajen nasu nan sun zama fanko bima zalamu, saboda kafircin da suka yi, saboda zaluncin da suka yi wa kansu, suka ƙi yin imani da Allah, suka zaɓi kafirci akan imani ga Allah. Sai Allah ya ce inna fi zalika, lalle a cikin wannan kissa da aka baka ta mutanen Annabi Salih, la'ayatan, lalle akwai aya, akwai izina, akwai abun lura ga mai hankali, akwai abun ɗaukar darasi li qaumin ya'lamun, ga mutanen da suke da ilimi. Lalle ashe kenan duk irin damar da Allah subhanahu wataala ya baka, in ka kafircewa Allah baka gagara Allah ba, sai dai kai Allah ya ƙyale ka. Ashe kenan duk irin shirin da zaka yi akan wani, kai masa kaidi, kai masa makirci, in dai Allah subhanahu wataala ya tallafe shi, to makircin naka ba inda zai je. La'ayatan, inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Allah subhanahu wataala ya ce wa anjayna alladhina amanu, sai muka tseratar da waɗanda suka yi imani. Kaga adalci na Allah, Allah ya tseratar da mu'minai da hallakawa ta zo su ba a hallaka su ba. Allah ya ce wa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun, muka tseratar da waɗanda suka yi imani ga Annabi Salihu, wa kanu yattaqun, kuma suka kasance masu jin tsoron Allah subhanahu wataala. Kaga su ne waliyan Allah kenan, siffofin waliyai, ga imani ga taqwa. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun. Saboda shikenan lallai waɗanda suka imani ga Allah subhanahu wataala su ne waliyan Allah subhanahu wataala. Kai da kake da musulunci, kake da imani, to kai waliyin Allah ne. Saboda walittaka ba a riga take ba, walittaka ba a kuɗi take ba, walittaka ba a ilimi take ba. Saboda duk wanda ya riƙe Allah subhanahu wataala shi ma waliyi ne. Wallahi shi ma waliyi ne. In yi addu'a kai tsaye Allah zai karɓa, ko ba shi da ilimi. Abinda ake buƙata shine ya zama mai imani ga Allah, sannan kuma ya zama mai jin tsoron Allah. Wannan su ne kawai sharaɗin. A cikin sharaɗin walittaka babu ilimi, kwata-kwata babu ilimi a ciki. A cikin sharaɗin walittaka babu mulki kwata-kwata. Saboda shi yasa kai kanka ma waliyi ne baka sani ba. Saboda ba wai sai wani da mutane suka ce ai waliyi ne, ai wani waliyi ne. A wannan kawai waliyi ne na naɗi, mutane ne suka naɗa shi. Eh, amma kai ma da kai imani, kai ma waliyin Allah ne, Allah ya naɗa ka. An gane ko? Allah ya karrama ka, ka yi imani da Allah, kuma daidai gwargwado kana jin tsoron Allah, to ai shikenan, ai ka cika sharaɗin, ka cika sharaɗin. Kana ɗaga hannu Allah zai amsa. Kai ne baka san darajar ka gurin Allah ba, amma kana da ita, wallahi kana da daraja. To kaga mutanen Annabi Salihu Allah ya ce ya tseratar da su saboda imani da kuma takawa da jin tsoron Allah subhanahu wataala. Su kuma sauran mutanen garin Allah subhanahu wataala ya halakar da su. Allah ya halakar da su ne ta hanyar tsawa da aka sa mala'ika ya musu. Kafin a halakar da su, Annabi Salihu ya ba su notice, ya ce Allah subhanahu wataala ya ce in gaya muku, tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, ku zauna a garinku ku ji daɗi tsawon kwana uku. Ka yi musu magana na can suna damu mu da surutu, suna can cikin ɗakin can. Annabi Salihu ya ce Allah ya ce tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, ku je ku zauna tsawon kwana uku, azaba za ta zo muku. Malami suka ce tun kafin kwana ukun ta zo Allah subhanahu wataala ya fara nuna musu alamun azabar. Rana ta farko fuskokinsu gaba ɗaya suka canja, fuskar kowa ta yi ja a garin, kowa fuskarsa ta yi jajir kamar garwashi. Rana ta biyu kowa fuskarsa ta yi baƙi ƙirin. Rana ta uku kuma azaba ta zo, aka sa mala'ika ya yi daka musu tsawa. Aka sa mala'ika ya daka musu tsawa. Allah ya ce fa asbahu fi diyarihim jasimi, kawai suka wayi gari sun dukurkushe a gidajensu. Kawai mutum sai dai dukushe kawai ya mutu, tsawa ta mala'ika ta kashe shi kawai. Haka Allah subhanahu wataala ya musu. Allah ya ce ka allam yaghnau fiha, kamar ba su taɓa rayuwa a garin ba, gaba ɗaya duk Allah ya share su. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Wannan shine azabar Allah subhanahu wataala. Saboda haka har kullun ka zama na Allah, ka zama kana tare da Allah. Idan azabar Allah ta zo sai Allah subhanahu wataala ya tsiratar da kai. Allah ya tsiratar da mu daga azabarsa. Ina malam cewa
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون.
Na'am.
أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء.
Na'am.
بل أنتم قوم تجهلون.
Na'am.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا
Na'am.
أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Na'am. Na'am.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna al-fahishata wa antum tubsirun. Allah subhanahu wa ta'ala ya gama kissar Annabi Salih, ya raba mana da kissar annabin Allah Annabi Lut, dan uwan Annabi Ibrahim, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aike shi garin Sadum, waɗanda suka kasance suna saban Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar bin maza, ta hanyar zaike wa maza akan mata. Mana ya kasance maza suna bin maza, mata suna bin mata. Annabi Lut Allah subhanahu wataala ya aike shi zuwa garin akan ya kira su zuwa ga addinin Allah, sannan kuma ya kira su zuwa watsar da wannan ta'ada, mummunar ta'ada wacce ta saba wa ɗabi'ar ɗan adam. A ɗabi'ar ɗan adam namiji yana karkatuwa zuwa mace ne, to amma su sun saba, sai kasance namiji yana sha'awar namiji ko mace tana sha'awar mace. Wannan ba ɗabi'ar ɗan adam bace. Saboda haka ruɗin shedan ne ya zo ya canja musu ɗabi'ar da Allah ya halicci ɗan adam da ita, kuma suka bi wannan. Allah subhanahu wataala ya ce wa Lutan, ka ambaci kissar annabi Lut, iz qala liqaumihi, lokacin da ya ce da mutanansa, mutanen garin Sadum da Amura, garuruwa ne guda biyu da Allah subhanahu wataala ya yake shi zuwa gare su, suna can bayan Falasɗin, bayan duwatsun Falasɗin. Annabi Lut yake cewa da su ata'tuna al-fahishata wa antum tubsirun, yanzu shin ku kwa rinka zuwar wa alfahsha alhalin kuna gani da hankalinku da tunaninku, ku rinka zuwa wannan mummunan alfahsha? Wannan kamar yadda malamai suka faɗi asalin kissar yadda suka fara wannan mummunan ɗabi'a shine zigar shedanci. Malamai suka ce mutanen garin mutane ne waɗanda suke cikin ni'ima, suke cikin wadata, ko mutane ne masu karamci. Saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su a garin da rashin ruwa, suka samu fako na rashin ruwa. Sai shaidan ya zo garin a surar mutum yake cewa da su, wannan musifa da kuke cikinta ta rashin ruwa, akwai abin da zan gaya muku, in dai kuka yi to wannan musifa za ta janye muku, za ku dawo cikin ni'imar ku. Saboda haka shaidan ya ce da su, ku koma bayan garin ku, ku je ku taru, ku hana wani bako shigowa garin, amma duk bakon da ya ce sai ya shigo garin ku, to ku kama shi ku yi masa alfasha. Abin da shaidan ya zuga su kenan. Shikenan kawai suka yadda. Shaidan ya fita daga garin, ya zo a surar kyakkyawan saurayi, ya zo ya ta ƙoƙari yana rara gefe sai ya shiga garin. Suka kama shi suka yi masa wannan mummunar ɗabi'a. To tun daga nan suka fara, shikenan kuma a ƙarshe abin ya zama ɗabi'a su ba su iya bari ba. To saboda suna cikin wannan barna, sai Allah subhanahu wataala ya turo musu annabin Allah akan ya hana su wannan mummunar alfasha ta bin maza. Yace atatuna alfahishata, yanzu shin ku kwa rinka zuwa wa alfahsha, mummunan laifi wanda muninsa yayi muni, wa antum tubsiruna, alhalin kuna gani da basirarku da komai da tunaninku. A innakum latatuna rijala shahwatan min dunin nisa, yanzu ku kwa rinka zaikewa maza da sha'awa koma bayan mata. Aya ɗabi'a ɗan adam, namiji yana sha'awar mace ne, shi yasa Allah ya halatta aure tsakaninsa da ita. Amma a ɗabi'a ta ɗan adam, namiji baya sha'awar namiji, sai dai in shaidan ya zo ya canja wa mutum tunaninsa. In dai ba shaidan ya zo wa mutum kururuwa ba, ba ta yadda namiji sha'awar namiji. Yace abin mamaki, yanzu kwarin zai ke wa maza da sha'awa koma bayan mata. Bal antum qaumun tajhalu, ya ce kai ku dai kan wawaye ne gaskiya. Wannan wauta ta kai wauta, wawanci ya kai wawanci, da shirme da jahilci. Ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, a ƙarshe Fama kana jawaba qaumihi, Allah ya ce amma amsar mutanansa bata kasance ba illa an qalu akhriju ala lutin min qaryatikum. Suka ce kawai ku kore shi da shi da danginsa gaba ɗaya, ku kore shi daga garin. Ita ce amsar da suka bayar. Wannan ita ce amsar da suka ba annabin Allah, cewa wai a kore shi daga garin, ai wannan bai kamata ya zauna tare da ku ba, tunda ba zai yi ɗabi'a irin taku ba, saboda haka kawai a kore shi ya bar garin. Innahum unasun yatatahharun, wai su wasu mutane ne waɗanda suke tsarkaka ba, da saboda haka kawai ku kore su daga garin, ba shikenan ba. Ita ce amsar da suka baiwa annabin Allah, annabi Lut. Allah ya ce azaba ta zo, fa anjaynahu, muka tsiratar da shi, wa ahlahu, da iyalansa, illa mar'atahu, sai matarsa. Allah ya ce qaddarnaha min al-ghabirin, mun kaddara cewa ita tana daga cikin hallakakku, saboda dama matarsa bata imani da shi ba, ita ce take sanar da mutane garin in aka yi baki a garin. Su saboda haka azaba ta zo musu. Allah subhanahu wataala ya aiko mala'iku garin akan su zo su hallakar da garin gaba ɗaya. Mala'iku suka zo a surar samari. Saboda haka suna zuwa, matarsa ta sanar da mutanen garin cewa yayi baki, yayi baki, ku zo. Saboda haka mutanen garin suka zo suka cincirundu a ƙofar gidan annabin Allah akan cewa sai sun yi lalata da wayannan baki nasa. Annabi Lut ya rasa idda zai, yazo yana hada su da Allah, yana cewa da su fattaqullaha wala tukhzuni fi dhayfi, ku ji tsoron Allah, kada ku kunyata ni a cikin baki na mana dan Allah. Yace alaysa minkum rajulun rashid, yanzu shin a cikin ku ba zan samu wani shiryayyen mutum wanda zai taimake ni ba? Baki na ne fa, kar ku zo ku kunyata ni mana. Yace da su ga ƴaƴana nan mata, ku zo ku aure su mana, kawai rinka bin maza, ga ƴaƴana mata. Amma amsa da suka bayar suka ce awalam nan haka anil alami, ba mu hana ka yin baki ba, ai dama mun ce kar ka ƙara yin baki. Kaji ba haka shi da suke wa annabin Allah, wai kai ƙara yin baki, ai dama mun ce kar ka ƙara yin baki. Saboda haka mu ba mu da buƙatar ƴaƴanka mata akan mu aure su, ka san abin da muke nufi, wa innaka la ta'lamu ma nurid. Suka ce ka san me muke nufi. Annabi Salu, annabin Allah, annabi Lut yake cewa law anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid, ya ce ina ma ina da wani ƙarfi da wata fawa akan ku, ko kuma ina da wasu mutane da zan je in haɗu da su su taimake ni akan ku, akan ya tsare mutuncin baƙinsa da suka zo masa. Saboda haka baƙi da suka ga yanda yake ta fama da mutanen nan, sai suka ce ƙyale su kawai, inna rusulu rabbik, ai mu jakadun Ubangiji ne, mu ba mutane ba ne, ƙyale su kawai. Mu ba mutane ba ne, ƙyale su, lan yasilu ilayka, ba su isa su karaso wajenka ba, ba su isa su karaso ba, ƙyale su kawai. Aka ce ɗaya daga cikin mala'ikun da ya ɗaga fuka-fukansa kawai sai ya shafe fuskar su, kawai fuskar ta zama kamar ƙiya, ba sa gani. An gama, shikenan, daga nan kuma sai azaba ta zo. Mala'iku suka gaya masa ga abin da Allah ya aiko su, cewa Allah zai sauko musu da azaba, amma kai ana umartar ka da cewa ka fita da kai da mutanenka da daddare, waɗanda suka yi imani da kai. Azaba za ta zo musu ne daidai asuba. Annabi Lut ya ce da mala'iku, alaysa su, mala'iku suka ce da annabi Salih, annabi Lut, alaysa subhu biqarib, shin asubar ai kusa ce? Saboda shi yana ganin cewa a zo musu da azabar ma yanzu kawai. Saboda suka ce da shi ka fita daga garin, amma idan ka tafi kar ka waiwayo, kar wanda ya waiwayo a cikin da kai da ƴaƴan naka gaba ɗaya ku tafi kawai inda aka ce ku nufa ku ta tafiya kawai, shi Allah ya san inda za ku je, kar wanda ya waiwayo. Allah ya ce wala yaltafit minkum ahadun, kada wanda ya waiwayo, wamdu haisu tu'marun, kawai ku zarce ku ci gaba da tafiya inda aka umarce ku kawai. Allah subhanahu wataala ya ce wa qadayna ilayhi zalika al-amra anna dabira ha'ula'i maqtu'un musbihin. Allah subhanahu wataala ya ce muka zartar da wannan hukuncin al'amarin cewa kawai za a yanke ƙarshen mutanen nan da asuba. Saboda ka asuba tana yi kawai Allah subhanahu wataala ya sa mala'iku suka ɗauko garin, suka cicciɓo garin, suka yi sama da shi, suka kifa shi a wutar jahannama. Aka yi wa garin kifiya, aka juya shi ƙasa ya dawo sama, sama ta dawo ƙasa, aka kifa su kawai. Abinda Allah ya musu kenan. Sannan ba iya nan ba, Allah subhanahu wataala ya bi su da duwatsu na wutar jahannama. Allah ya ce faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaiha hijaratan min sijil mandudin musawwamatan 'inda rabbik. Allah subhanahu wataala ya ce muka sa saman garin ya zama ƙasa, ƙasan garin ya zama sama, aka kifar da garin kawai da mutanen garin da komai na garin. Allah subhanahu wataala ya sa mala'iku suka kifa su. Tashi hankali, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai, wannan ba ƙaramin musiba bace. Sannan kuma aka sa kowa dutse ya bi shi. Allah subhanahu wataala ya ce duwatsun musawwamatan, kowane dutse an sa masa alama, kowane dutse akwai wajen wanda aka aike shi zai bi shi ya karasa halakar da shi a ƙasa.
Malamai suka ce har yanzu suna nan suna tafiya a ƙasa a cikin wutar jahannama, sai ranar kiyama za su tsaya. Saboda su ne mutanen da suka fara yin luwaɗi a duniya. Saboda duk wanda yake bin maza a yanzu, to al'adar waɗannan mutanen ya bi. Shi yasa malaman fiqh suka ce duk wanda yake yin wannan al'adar, hukuncinsa kisa ne, a kashe shi. Kuma za a kashe shi kamar irin yadda Allah ya yi wa su waɗannan mutane azaba. A samu bene da ya fi kowanne tsayi a gari, a ɗora shi, a kifo da shi ƙasa, sannan a bi shi da duwatsu a jefe shi har ya mutu. Malamai suka ce wannan ita ce azabar da Allah ya yi wa mutanen garin. Saboda duk wanda ya ɗabi'a irin tasu, shi ma wannan azabar ta cancanta da shi. Saboda mummunar ɗabi'a ce, ta fi zina girma, ta fi zina. Saboda kaga zina, addinin musulunci abin da ya tanaza shine in mutum bai taɓa yin aure ba a zane shi ko a masa bulala, in kuma ya taɓa yin aure a jefe shi. Kamar shi wannan ko ya yi aure ko bai aure ba, hukuncinsa kisa ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lut faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi. Manzon Allah ya ce duk wanda kuka same shi yana yin ta'ada irin ta mutanen Annabi Lut, ku kashe mai yin da wanda ake wa. Inji manzon Allah haka ya ce, duk a kashe su. Saboda azaba ce, bala'i ne yake sauka a gari inda akwai irin wannan. Allah yana janye ni'imar gari da arzikin gari. To da ba dan tausayin Allah a gare mu ba, da rahamar Allah a gare mu, wallahi da yanzu ruwan da za mu sha ma mun rasa, wallahi da yawa. Saboda yanzu a bokaye da 'yan duba da matsafa, saboda haka suna gaya wa mutane cewa in dai kana yi kawai za ka yi arziki, za ka yi kuɗi. Shi sa za ga sun canfa. Saboda haka shi sa za ga da yawa wasu masu kuɗin da suka jarrabu kansu suna yi. Wal iyazu billah, wal iyazu billah. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya shiri al'ummar mu, Allah ya shiri al'ummar mu. Allah subhanahu wataala ya ce wannan ita ce amsar da mutanen Annabi Lutu suka ba, suka ce kawai ku kore shi, ku fitar da shi daga garin. Allah ya ce fa anjaynahu, muka tsiratar da shi da azaba ta zo, wa ahlahu, da shi da iyalansa, illa imra'atahu, sai dai matarsa. Allah ya ce qaddarnaha min al-ghabirin, mun kaddara cewa tana daga cikin halakakku saboda bata imani da shi ba. Allah ya ce wa amtarna alaihim mataran, muka saukan musu da wani irin ruwa. Allah ya ce fasa'a matarul munzari, tir da wannan ruwa da aka saukar wa wa'annan kafirai da ake musu gargaɗi akan saban Allah. Wani irin ruwa ne? Ruwa ne na rahama? A'a, ruwa ne na duwatsun jahannama. Duwatsu ne daga jahannama Allah ya ɗebo su, saboda aka musu azaba da shi. Kamar irin yadda aka yi wa Abraha ta ko da iyun kura akan cewa zai rushe Ka'aba. Allah ya ce wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Abinda Allah subhanahu wataala ya musu kenan. Saboda Allah subhanahu wataala kawai ya turo tsuntsaye da duwatsu daga jahannama, suka ɗauko, kowane tsuntsu ya ɗauko dutse daga wutar jahannama, aka je aka jefe su da shi da mutanensa. Allah ya ce faja'alahum ka'asfin, aka mai da su kawai kamar irin yayin nan wanda dabbobi sun ci, irin ciyawar da dabbobi sun ci, sun ci sun bari, sun mata fitsari, sun tattake ta, kawai haka aka mai da su, sun zama kawai yayi. Allah ya halakar da su. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. To haka azabar Allah subhanahu wataala take da tanajin Allah subhanahu wataala akan kafirai. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu. Anan za mu dakata saboda nuna mun lokaci yayi. Insha Allah sai gobe sai mu dora inda muka tsaya. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda kuma kai kuskure Ubangiji subhanahu wataala ka yafe mana. Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu nabiyyuka wa habibuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa na'udhu bika min kulli sharrin sa'adaka minhu nabiyyuka wa habibuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta al-musta'an wa alayka al-balagh, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa mawlaha. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في بلادنا، اللهم آمنا في بيوتنا، اللهم آمنا في نفوسنا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا رب العالمين. Ya Allah, muna tawassuli da wannan zama da muka yi, Allah subhanahu wataala kai mana albarka a rayuwarmu, Allah kai wa iyalanmu albarka, Allah ka amintar da mu a rayuwarmu, Allah ka amintar da iyalanmu, Allah ka amintar da al'ummar musulmai gaba ɗaya. Yan uwanmu musulmai da suke garin Zamfara, Da Katsina, yankin Sokoto, suna fama da bala'i na sace-sace, na kidnapping. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu ɗauki. Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu ɗauki. Suna nan cikin wannan musiba, babu dare ba rana, ba dare ba rana, haka ake zuwa a saci mutane, ko kuma su a barayin dajin kawai su zo su sanya wa gari haraji naira miliyan 5, kuma wannan ƙauyen sai kun haɗa miliyan 5, kuma wannan ƙauyen sai kun haɗa miliyan kaza. Wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Yanzu in lokacin noma yayi suka fara sharar gona, haka za su zo su yanka musu kuɗi, su ce duk mai gona kaza sai ya ba da miliyan kaza sannan za a bar shi ya noma gonarsa. In ba haka ba, kana cikin gona kana noma, kawai za a zo a sace ka, ɗauke ka. Saboda sun hana mutane su nemi arziki, sun hana mutane su yi noma. To ko a gidan uwarsu za a nemo musu kuɗin oho? Ba sai an yi noman an yi kasuwanci za a samu kuɗi ba? To duk sun hana, sun hana mutane su noma, sun hana mutane su nemi kuɗi, kowa a cikin bala'i yake. Yanzu kiran sallah ma ba ko da wani lokaci yake yiwuwa ba, saboda sun je speaker za su yi wajen. To wannan irin bala'i ne, wannan irin musiba ce.
Ban mai kuɗi shekara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bayan sun kashe shi, suka ɗauko matar da 'ya'ya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kifa su kan gawarsu.
Kan gawar.
Eh, suka kira kuma suka tafi da matar da 'ya'ya suka Babban mai kuɗi.
La hawla wala quwwata illa billah. Dan Allah, da Allah ka duba, wannan irin cin mutunci ne, wannan irin cin mutunci ne. To wallahi duka wannan haƙƙin yana kan hukuma. Wallahi duk wannan haƙƙin wallahi yana kan hukumar da Allah ya dora mata alhakin wannan bayin Allah. Wallahi yana kan haƙƙi. Saboda duk wanda aka kashe shi ko aka kama masa da ko aka kama, wallahi tallahi hukumar gwamnan wajen da duk wanda suke da sayin akan abun, wallahi tallahi su Allah subhanahu wataala zai tuhuma wallahi. Saboda haka ya kamata su ji tsoron Allah, su kawo wannan bayin Allah ɗauki, su kawo bayin Allah nan ɗauki. Saboda me yasa abun yake karewa to akan talaka? Me yasa? A'a, su hukumomin a ringa kama ƴaƴansu mana, ko a kama matansu, ko shi gwamnan ma a kama shi shi da kansa mana. A me yasa sai talaka? Saboda haka ku ji tsoron Allah. To ya Allah subhanahu wataala, muna addu'a, muna tawassuli ga wannan alqur'ani da muke karantawa. Wayannan bayin Allah, Allah ka kawo musu ɗauki, Allah ka kawo musu ɗauki, Allah ka yaye musu wannan musiba, Allah ka yaye musu wannan bala'i. Mu kuma Allah da ka amintar da mu, Allah ka tabbatar mana da amincin. Duk wanda ya rasu a ta sanadiyar wannan, Allah subhanahu wataala ka bashi aljanna. Allah ka sa yayi shahada kenan, Allah ka sa yayi shahada. Allah subhanahu wataala ka kawo musu ɗauki, Allah ka kawo musu aminci, Allah ka kawo musu aminci. Mu Allah ka tabbatar da amincin mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare al'ummar musulmai gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.